A'udhu billah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa masu albarka. Barkanmu da asuba. Cikin dare na farka nake ganin abin da ke faruwa a ƙaramar hukumar Ikara, wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Ikara a tarayyar Najeriya mai suna Hon Mustapha Abdullahi Yariman Damau ya sa aka kama wannan matashi Alaramma Tahir Alfullati bisa rubutu da ya akan shi na adawa ko na nuna gazawar wakilcin da yake musu na halin ko in kula da yake a wannan ƙaramar hukuma. So wannan saƙonmu ne na katta kwana ga shi wannan ɗan majalisa. Ya kamata shugabannin demokaradiyya su sani cewa fa ƙuri'un al'ummar da suka zaɓe ku suna da dama, suna da hakki idan kuka yi ba daidai ba su yi rubutu su ƙalubalance ku. Idan suka ƙalubalance ku, ko dai ku fito, idan na kuskure ne ku gyara, idan na daidai ne kun aikata ku fito ku bayyana wa duniya kun aikata. Amma babu dalili, babu gurin ko ɗaya ko a kusa ko na farko ko na ƙarshe da za a ce wai kana wakili ko kana zaɓaɓɓe kawai don an yi rubutu a kanka an ƙalubalanci salon mulkinka ka fito kana kama mutane. Me yasa lokacin da kuke yaƙin neman zaɓe ba ku faɗa cewa za ku dinga kama mutane, akwai kama matasa ko al'umman ku a cikin ajandar ku ba? Sai ku dinga amfani da ofis ɗin da aka baku, ofis ɗin wakiltan al'umma, kafin kai fa wani ne a cikin ofis ɗin kuma ya gama ya tafi, kai ba za ka gama ka tafi ba ne? Abin da kuka auna wa mutane shi ko kuma salon mulkin da kuka mutane shi shine al'umman da su zo ba za su tuna da ku. Yanzu wannan alaramma da iyalansa za su tuna da kai irin wannan mulki naka. Mai Alfullati yayi na kama shi rubutu kawai ya fa yake cewa albasa ba ta halin ruwa ba. Ya bayyana dalilansa na cewa ka fito a matsayin sifa ta addini, kullum riƙe da carbi, duk inda ka je ka shiga rigar addini, ka ce a zaɓe ka zaka wa addini hidima a ƙaramar hukuma. Abin da ya faɗi kenan. Ya ɗauko maka misali da sanatan shiyan zanwa na jihar Kaduna, ya ce maka ga abin da ya gudanar da musabaka a gabaki ɗaya ƙananan hukumomi takwas da ke mene da ke shiya ta ɗaya. Ya gabatar da musabaka, ya taimaki addini, ya bayyano dalilansa. A kawai ya ce kai mai kai wa al'umma ba kai ba, ba ko ɗaya da kai. Baka da 'yan midiya ne da za su fito su bayyana wa duniya ga abin da kai? Baka da 'yan midiya ne ko baka da baki ne? Oh, shine ka zagaya gurin hukuma suka zo suka kama shi suka tafi da shi? Saboda ƙarfin ku kenan hukuma. Kuna wani ofis, kuna riƙe da madafin iko, za ku ci mutuncin wanda kuka ci wanda kuka dama. Duk wanda ya kalubalance ku, duk wanda ya muku adawa, za ku kalubalance shi. Ba kai ba, shugaban ƙasa ma ana masa adawa, shugaban ƙasa ana criticizing ɗinsa. Ka je America ka ga yadda ake da irin su Donald Trump, ka je ka ga yadda ake da su, ba shi ba shugabannin ƙasan da suka gabace shi. Ka je ƙasashen duniya ka ga yadda ake ƙalubalantar shugabannin ƙasashe, ba ma wai ɗan majalisar tarayya ba, wanda ma wannan shine zuwan ka karo na farko har kake da dama a ƙasa da shekara 3 na wakiltar al'umma, saboda an ƙalubalance ka, ka fito kana kama matasa, kana zuwa kana garkame su, suna da iyalinsu da sauransu. Me amfanin 'yan midiyan ka? Menene amfanin 'yan midiyan ka? To ya kamata ka sani Yariman Damau kake ko? Lallai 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 ilalla, muddin ba so kake ka haɗu da fushin matasa ba, muddin ba so kake ka haɗu da fushin matasa ba, muddin ba so kake ka ga yawan matasan ƙaramar hukumar Ikara ba, to tabbas ka sako wannan matashi a yau ɗin nan ya koma cikin iyalansa cikin aminci. Idan ka ga cewa ƙalubalanta ka koyi maka adawa ba za ka iya jurewa ba, to kana da dama da za ka je ka resigning ka dawo cikin iyalanka ka zauna. Wani je wanda zai iya haƙuri da wanda zai iya haƙuri da ƙalubalen al'umma ya dawo ya je ya wakilci mutane. In an ƙalubalin shi ma bai iyawa ya dawo. Eh, haka kawai ya kamata. In dai ka ga baka iyawa, to ka sauka a kujeras, ka koma cikin iyalanka ka zauna.
Amma fa ba daidai bane, kuma za mu ci gaba da gaya muku ba daidai bane. Babu wani shugaba da zai fito ya zare matasa ido ya hana kalubalance shi. Babu shi. Babu kai, babu shugaban. Da ƙuri'unmu kuke ta, da ƙuri'unmu kuke duk abin da kuka dama. Zaɓen ku muka yi, ku kuka ce za ku iya, ku kuka ce kun ɗau alƙawari. To dan me dan an tuna maka abin da ya kamata ka yi da irin alƙawarkan da ka ɗauka sai ka koma kana kama matasa? Ka ɗauka labari ba zai ishe mutane ba ne? Ka ɗauka labari ba zai ishe mu ba ne? To ka gaggawan sako wannan matashin, ka yi gaggawan sakansa. Wannan shine abin da muke gaya maka, muddin ba so kake kaga yawan mu ba, ka gaggawan sakinsa. Ai akwai alƙawarin da kai ka cika su ne? Me kai? Kai ba wakili ba ne? Kai koyi da wakilanka mana na sauran jihohi, na sauran ƙananan hukumomi. Kai koyi da su mana. Kai koyi da Bello El Rufa'i, shi haka ga yana salon mulkin sa. Kai koyi da Sadiq Ango Abdullahi na ƙaramar hukumar Sabon Gari, haka ga yana salon mulkin sa. Wa kaga ya sa an kama? Wani irin gatsa musu magana ne ba a yi? Saboda idan an kalubalance su, su ma sun yadda cewa suna da wanda suke wakilta, suna da dama su tofa albarkacin bakin su. Don haka in sun faɗi su ma za su iya maida musu da martani. Kai ma me yasa ba za ka maida martani ba? Sai ka tafi kana kama mutane? Kenan ba ƙarya ya maka ba. To muna gaya maka ka yi gaggawa kawai. Kawai shine gaskiyar magana. Ka sake shi ya koma cikin iyalansa. Ba wani wakili da ake jin tsoronsa, ba wani zaɓaɓɓe da zai tsaya yana wani wai yana ma mutane barazana. Barazana ya ƙare. Muna jira daga nan zuwa ƙarfe 10 safiya za mu auna mu gani ka sake shi ko baka sake shi ba. Wannan shine.
Kar ɗan abin da bai taka kara ya karya ba ka zo ka riƙa shiga rigima, musamman da waɗanda suke malaman addini. Na ga wani rahoto cewa shi ɗan siyasar ma daga na PDP ne, amma a satin nan ya yi combating ya dawo jam'iyyar APC. To kai da yanzu ka bar tsohuwar tafiya ka dawo sabuwar tafiya, a yanzu kana buƙatar jama'a da haɗin kan al'umma. Ina kai kuma ina rigima da kuma kama waɗanda suke dan sun soke ka ko an yi rubutu a kai. A matsayinka na ɗan siyasa dole ne a soke ka, dole ne a faɗi ba daidai ba a kanka, wani abun ko ya zama gaskiya, wani abun ko ya zama ba gaskiya ba. Amma in ka ce duk wanda ya yi magana a kanka zaka je ka kama shi ka ɗaure, wanda kana ganin bai da galihu ko bai da iko, lallai alama tana babba tana nuna cewa ba za ka yi lasting ba a siyasa, kuma za ka yi irin faduwar kwando wanda yake rubewa ilalace ta ƙasa, ana tunanin lafiya lau yake, ashe ya riga ya mutu gaba ɗaya tun a ƙasa. Da haka ka ji tsoron Allah, in har wato ainihin kana da dama da kuma hannu 100% kamar yadda ya tabbata, ni har mahaifiyarsa na yi magana da ita yaron, to ka yi ji tsoron Allah ka saki wannan yaron kuma a kashe wannan kes ɗin. In ko ba haka ba, da mu da ku 2027 tana nan zuwa, ɗan halakka fasa ba shi kenan ba. Allah. Abu na farko, ɗazu nake gani a wani shafi na ministan musabaka, akwai wani ɗan uwa da ake ce mai Ustaz Ɗahiru Abdullahi Alfullati, wanda mahaddacin Alƙur'ani ne, yana daga cikin 'yan musabaka na yankin Ikare da Kubau da kuma ma Kaduna State. Na shan ya sha yin musabaka ya kai har matakin jiha, ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, kuma yana cikin gwanaye wanda suka yi musabaka tun daga matakin izifi 10, 20 har zuwa mataki na 60 a jihar Kaduna. Akwai wani ɗan majalisa da suka samu saɓani mai suna Honorable Mustapha Yariman Damau. Wannan ɗan majalisa, bayan saɓani da suka samu, yaron ya yi maganganu, ya yi rubutu a kansa. Daga cikin rubutun da na gani shi aran man ya yi shi ne ɗan majalisan ya taɓa wato ainihin nemansa da yana son ya alaƙa da shi, kuma ya haɗa shi da malamai da kuma waɗanda suke masu da'awa tun yana neman takara kenan, tun kafin ya kai ga kujerar mulki. To akwai alƙawuran da ina zai yi wasu ayyuka na addini wanda bai yi ba. Sannan bayan ya ci, shi aran ma Tahir Alfullati kuma ya yi requesting ɗin wasu abubuwa da ya kamata a yi wa addini a matsayin shi na wanda ya taɓa neman sa tun kafin ya hau kan kujerar, bai yi ba. Wannan yasa ya fito ya rubuce-rubuce a kansa. To sai nake samun labari, kamar yadda nake gani a rubuce a shafin ministan musabaka, cewa ɗan majalisan shi Yariman Damau ɗin ya sa an kama yaron ajiya, ko an turo da takardar gayyatar shi police station. Bayan kuma an gayyace shi a yau ya amsa kira.
Kuma yanzu haka sun sa an rufe shi, wato ainihin yana sel. To za mu yi amfani da wannan damar mu aika ma da shi ɗan majalisar nasiha na farko da ya ji tsoron Allah. Kujerar mulki kujera ce wadda take takaitacciya. Allah ya faɗa: "Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir." Idan kana da iko a yau, kana da damar ka kama wanda kake so ka kama, ka ɗaura wanda kake so ka ɗaure, ka sani gobe da jibi baka da wannan damar. A yau ne Allah ya tsare ya baka wannan damar. Sannan na biyu, ka sani kai mai neman jama'a ne. Ɗan siyasa in ya ce hatta abokanan adawarsa zai riƙa kama wannan ya ɗaura wannan, ba zai yi lasting a siyasa ba. Shi ɗan siyasa dole ne ya riƙa haƙuri, ya riƙa ya zama mai juriya da dukkan wani challenges da zai riƙa zuwa mai daga ko dai 'yan adawa ko waɗanda suke masu son kawo gyara ko wani abu makamancin wannan. In ya zama ba za ka iya ɗaukar ƙalubale ba, to yana nuna cewa siyasar ka ba za ta yi dogon tafiya ba, ba za ta yi lasting ba. Dole sai ka zama wanda zai ji kamar bai ji ba, ya gani kamar bai gani ba. Da haka ka sani cewa za ka dawo ka nemi ƙuri'ar mutane. Wannan ma'aran da ka kama yana da dubunnan mutane da yake suna son shi kuma suna ƙaunar shi kuma suna da katin zaɓe, kuma za ka nemi ƙuri'arsu. Yana da mahaifiya, yana da mahaifi, yana da 'yan uwa, yana da masoya, kuma kana neman ƙuri'arsu. Da haka ka ji tsoron Allah, kar ɗan abin da bai taka kara ya karya ba ka zo ka riƙa shiga rigima, musamman da waɗanda suke malaman addini. Na ga wani rahoto cewa shi ɗan siyasar ma daga na PDP ne, amma a satin nan ya yi converting ya dawo jam'iyyar APC. To kai da yanzu ka bar tsohuwar tafiya ka dawo sabuwar tafiya, a yanzu kana buƙatar jama'a da haɗin kan al'umma, ina kai kuma ina rigima da kuma kama waɗanda suke don sun soke ka ko an yi rubutu a kai? A matsayinka na ɗan siyasa dole ne a soke ka, dole ne a faɗi ba daidai ba a kanka, wani abin ko ya zama gaskiya, wani abin ko ya zama ba gaskiya ba. Amma in ka ce duk wanda ya yi magana a kanka zaka je ka kama shi ka ɗaure, wanda kana ganin bai da galihu ko bai da iko, lallai alama tana babba tana nuna cewa ba za ka yi lasting ba a siyasa, kuma za ka yi irin faduwar kwando wanda yake rubewa ilalace ta ƙasa, ana tunanin lafiya lau yake, ashe ya riga ya mutu gaba ɗaya tun a ƙasa. Da haka ka ji tsoron Allah. In har wato ainihin kana da dama da kuma hannu 100% kamar yadda ya tabbata, ni har mahaifiyarsa na yi magana da ita yaron, to ka yi ji tsoron Allah ka sallaka saki wannan yaron kuma a kashe wannan kes ɗin. In ko ba haka ba, da mu da ku 2027 tana nan zuwa, ɗan halakka fasa ba shikenan ba. Allah ya datar da mu. Sako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا.